Bismillahir Rahmanir Rahim. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wata'ala wanda yake mai kowa mai komai, wanda ya halicci dukkanin halitta, a cikin halittarsa ya fifita sashi a bisa sashi. Ya sanya shugaban mu Annabi Muhammadu mafificin dukkanin halitta Allah baki ɗaya, ya fi dukkanin wani annabi, ya fi dukkanin mala'ika, ba shi da sa'a a cikin halitta Allah wajen girma da matsayi a wajen Allah. Ya sanya al'umman manzan Allah ita ce mafi alherin al'umma da Allah ya sanya a ban ƙasa tun daga farkon duniya har izuwa ƙarshenta. Da nassin Alƙur'ani inda Allah yake cewa, haƙiƙa mun sanya wannan al'umma, ko wancananka al'umma, ita ce mafi alherin al'umma da Allah subhanahu wata'ala ya fitar da ita, ya sanya ta a ban ƙasa baki ɗaya. ‘Yan uwa, muna ƙara shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma'aikin Allah ne kuma manzansa ne. Sannan shi ne wanda ya mana umarni da mu dawwama a cikin salati ga masoyinsa, shi ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa haƙiƙa shi da kansa a zatinsa yana salati ga manzan Allah. Ya yi shela, ya ce mala'iku ma suna wannan salati ga manzan Allah. Bai tsaya nan ba, sai ce to ya ku waɗanda kuka yi imani da manzan Allah, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, ku ma ku zo ku yi salati ga Annabi sallam, saboda shi ne abin da nake kuma shi ne abin da mala'ikuna suke. Salati ya tabbata bisa shugaban farko da na ƙarshe, maɓuɓɓugar rahamar Allah, mafifici akan dukkanin halitta Allah baki ɗaya, wanda shi ne mabuɗin dukkanin abin da yake kulle, mai taimakon addinin Allah da Allah, mai taimakon addinin Allah da gaskiya, wanda shi ne tafarkin daidai da dacewa. Allah kai salati ga masoyinka Annabi sallallahu alaihi wasallam gwargwadon ƙadarinsa a wajenka. Muna cikin wata, wata mai girma, wata mai falala, watan da ya fi dukkanin watanni, watan da ba shi da sa'a a cikin dukkanin watannin Allah. Sabida menene? Sabida wanda Allah ya saukar a cikin wannan wata mai albarka shine shugaba Annabi Muhammad Rasulullah. A cikin wannan wata akwai ranaku masu falala, akwai ranaku da dukkanin sun fi dukkanin ranaku baki ɗaya, musamman daren 12 ga watan Rabiul Awwal, shine daren da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya yi buruzi a cikin wannan duniya. Wannan dare bisa ittifaƙin malamai ahlus sunnati wal jama'a cewa ya fi dukkanin darare, saboda duk wani dare mai daraja da kake ji, duk wani dare mai daraja da ake gaya maka, ya samu daraja ne da darajar manzan Allah. Da ba dan manzan Allah ba, da wannan daren bai kasance dare mai daraja ba da har ake girmama shi ake jinsa a jiki. To saukan manzan Allah ta fi wato dukkanin ranar da manzan Allah ya sauka ko daren da manzan Allah ya sauka ya fi dukkanin darare da wato ake girmama su. Ranar haihuwar manzan Allah ta fi idin sallah ƙarama, ranar haihuwar manzan Allah ta fi idin sallah babba, ranar haihuwar manzan Allah ta fi idin biki ko suna, ranar haihuwar manzan Allah Ta fi idin naɗin sarauta da ake yi. A nan ne Maulana Musa lokaci yake faɗi: "Ahlan biyaumin idi ma misluhu min idi qad halla fil mauludi fihi muhallaz zuhali." Lale marhabin da ranar idi, ranar idin da tafi dukkanin wani idi da ake gudanarwa ko aka taɓa gudanarwa ko idin da za a gudanar domin farin ciki da wani abu. To idin murnan manzon Allah ya fi dukkanin sauran idina baki ɗaya. Mu sani Allah ya girmama manzon Allah, Allah ya karrama manzon Allah, Allah ya yi wa manzon Allah baiwa da ya zamanto dole wajibi halitta su farin ciki da shi. Shi ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya shi rahama ga dukkanin talikai baki ɗaya. Dukkanin abin da ka sani a yau a duniya da jiya da gobe, to yana cin alfarma annabi Muhammadu ne. Mutum ne, aljani ne, mala'ika ne, kana ganinsa, baka ganinsa, kana jinsa, baka jinsa, ba wani abu a duniya da ba albarka annabi Muhammadu yake ci ba. Sabida menene? Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya Rasulullahi, ba mu turo ka ba, ba mu sanya ka ba sai da rahama ga dukkanin alam. Suke cewa al'alam kullama su wallah, duk abin da ba Allah ba alam ne. In ka cire Allah, to duk abin da ba Allah ba alam ne. To wannan abin yana cin alfarman manzon Allah ne, wannan abin rahaman manzon Allah ta dake shi. Jibrilu kansa ya ce ni kaina ban samu tabbatuwa da yadda a wajen Allah ba da fada Allah sai lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan ayar maɓa'in thamma amin wa ma sahibukum bi majnun. Anan ne aka tambaye shi, wai kai ma shi rahaman manzon Allah ta shafe ka? Yake cewa eh, lalle rahaman manzon Allah ta shafe ni. Ta ina ta shafe ka? Ta lokacin da Allah ya saukar da wannan ayar na samu aminci daga cikin mala'iku. Sabida kasantuwan manzon Allah rahama ga halitta, ya cancanta kai farin ciki da shi, ya cancanta kai murna da shi, ya cancanta in lokacin murnar samuwarsa ta yi, kai abin da za ka bayyanar da farin ciki da samuwa saboda rahamar da ka kasance a cikinta. Ballantana kai da Allah ya baka lafiya, ya sanya ka musulmi, bayan ya sanya ka musulmi, ya sanya ka a cikin al'umman manzan Allah. Inda Allah ya ga dama sai ya sanya ka musulmi, amma fa musulmi ba a al'umman manzan Allah ba fa. Sai ya sanya ka al'umman Musa, sai ya sanya ka al'ummar Isa, sai ya sanya ka al'ummar Dawud, sai ya sanya ka al'umma al'umma al'ummar. Wanda to duk al'ummar da Allah ya saka bata kai girman wannan al'ummar ba. Wannan al'ummar ta manzan Allah ita ce mafi alherin dukkanin al'ummatai baki ɗaya. Da me ta samu girma, da me ta samu falala, da me ta samu daraja? Ta samu ne da annabin cikinta, annabi Muhammadu Rasulullah. Shine to Allah ya sanya shi rahama ga alam, kuma shine sallallahu alaihi wasallam wanda zai kasance mai ceto ranar alkiyama, a ranar da Musa da Isa da Adamu da Shisu da Ibrahimu da duka ba za su iya ba. Wa kullu nabiyin qala nafsi wa ummati yaqulu rasulullahi akrim bihi aina. A ranar da dukkanin annabawa suna kaina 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 kaina. Kowane annabi in al'ummarsa sun je, hadisin Bukhari, kowane annabi in al'ummarsa sun je wajensa, muna neman ceto, ka cece mu, zai ce kai, ba zan iya ceto ba. Za a je wajen Adamu, Adamu zai ce yau ba zan iya ba, ina tsoron na fuskanci Allah, domin Allah ya ce mun kan na ci ganyen bishiya, ni kuma shaiɗan ya zo ya yaudare ni, ya rantse min da Allah na ci, saboda haka Allah ya sako da ni ƙasa, to ina tsoron na fuskanci Allah bisa wannan aikin da na yi. Adamu zai ce ku je wajen Shisu, Shisu zai ce ba zan iya ba, zai ce ku je wajen Nuhu, shine farkon wanda aka fara turowa. Nuhu zai ce a'a, a al'ummata su ne suka fara saƙo, don haka ba zan iya ba, ku je wajen Ibrahimu. Annabi Ibrahim zai ce ba zan iya ba, saboda na yi tafiya, mata tana ce ‘yar uwata ce.
Na kashe babban gunkinsu, na sare gumakansu domin na tsayar da tauhidi, amma da na sare aka tambaye ni waye sare, na ce ku tambayi babban su ya ba ku amsa. To ina tsoron na je na fuskanci Allah da wannan. Yace ni ma ta kaina nake, ku je wajen Musa. Annabi Musa a je wajen sa ranar zai ce ba zan iya ba, domin na yi laifi, na fita na bar gari, na samu na haɗu da wani ƙibɗi mutumi na ya nemi taimako, ina marin ƙibɗiyin saboda ƙarfi na a cikin rashin sani, sai ƙibɗiyin ya mutu. Don haka ina tsoron na je wajen Allah da wannan hukuncin na kashe rai, ba zan iya ba. Zai ce ku je wajen Isa. Isa zai ce babban magana, aini ni ne mafi zargi, ni ne mafi munin laifi, sabida abin da Allah baya so, abin da Allah baya yafewa a cikinsa, to ni al'ummata shi suka yi wa Allah. Suka ce ni Allah ne, wasu suka ce babata Allah ce, wasu suka ce ni ɗan Allah ne. Ce ina, don haka ba zan iya zuwa wajen Allah ba da wannan zancen, yau ni ma ta kaina nake. A nan zai ce ranar ta mutum ɗaya ce, ranar ba mai yi sai mutum ɗaya. Wane ne? Sai ce ku je shugaban farko da na ƙarshe, Annabi Muhammadu Rasulullah. A ranar manzan Allah yana kan kujerarsa ta girma, a ranar manzan Allah yana kan ƙasaitacciyar kujerarsa. A ranar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam duniya za ta gane wane shi. A ranar Allah zai bayyanar da haƙiƙanin mulkin manzan Allah. Rana ce wadda Allah yake shela, yake cewa limanil mulkul yawm, limanil mulkul yawm, limanil mulkul yawm. Filin mahshar za a yi shekara 70,000 ba wanda ya motsi. Allah zai ƙara limanil mulkul yawm, za a yi 70,000 ba wanda ya iya motsi. Waye mai mulki a yau? Waye mai mulki a yau? Halitta za su yi shiru. Zatin Ubangiji zai yi magana da kansa, ya ce lillahi wahidul qahhar. To mulki yau yana ga Ubangiji shi kadai, wanda yake marinjayi a cikin komai. Amma ka san sirrin tasirin wannan? Annabi Muhammadu Rasulullahi ne. A ranar manzon Allah zai fuskanci Allah, ranar da kowa ya kasa fuskanta Allah, ranar da Allah ya fushi da halitta, ranar abun duba ɗaya ne manzon Allah. Zai je zai tsunguna, zai sunkuya, zai ce ya Rasulullahi irfa'a ra'saka, ɗago kanka, ibada a duniya akai. Nan ranar da zan bayyana wa halitta na farko da na ƙarshe su gane waye kai. Me kake nema? Manzo Allah zai ce ceto ya Ubangiji, ceto nake nema, ceto nake nema ya Ubangiji. Allah zai ce ya Rasulullahi, je kana baka ceto, ka je ka ceta, ka ceta, ka ceta. Manzo Allah yake cewa ba zan bar ɗaya daga cikin al'umma ta ba wanda a zuciyarsa ya kasance akwai misqala habbat min khardalin na imani, daidai da ƙwayar zaira. In ka taɓa jin kayi imani da Allah, manzo Allah ya ce ba zai ƙyale ka ba a cikin azaba. Wannan abun fa da ake so ka gane waye Annabi Muhammadu. Me cewa baya neman taimakon Annabi, me cewa baya buƙatar taimakon manzon Allah. Ai manzon Allah ya gama maka taimako tun da ya zo maka da musulunci. Manzon Allah ya gama maka taimako tun da ya zo maka da imani. Manzon Allah ya gama maka taimako tun da ya zo maka da Qur'ani. Manzon Allah ya gama maka taimako tun da ya zo maka da sunna. Ka riƙe wannan a hannunka yanzu baka buƙata? To da akwai ranar da zaka gane. Shine fa yadda zaka fahimta duniya an yi ta ne saboda manzon Allah. Sallar ka fa ba ta ingantuwa sai da Annabi Muhammadu. Kiran sallarka daga cikin abin da Allah ya yi manzon Allah ya haɗa sunansa da sunansa. Duk inda aka ce Allah za a ce Muhammadu Rasulullah. Musuluncin ka na farko baya inganta sai da manzon Allah.
Inda zaka shekara miliyan kana ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ka kasa faɗin wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, Allah bai sani ba. To ta nan zaka gane fa Allah da annabi fa ba fa a raba su. Allahu wa rasuluhu ahaqqu an yarduhu in kanu mu'minin. In ba a janibin Allah ba, inda ake yin wannan. Allahu wa rasuluhu, wannan wawul ishtiraki, in dai ka zo bayani to sai ka raba. Amma a cikin janibin Annabi Muhammadu shine Allah ya haɗa sunansa da sunansa, a inda Allah baya so a yi mai ishtiraki. Su suka fi cancanta ka yarda da su. Allah ya ɗaukaka ambatan manzan Allah yayin kiran sallah. Allah ya ɗaukaka ambatan manzan Allah yayin kalmar shahada. Allah ya ɗaukaka ambatan manzan Allah a kowane zamani, a kowane ƙarni. Wa dammal ilahu isman nabi ila ismihi idza qala fil khamsil mu'azzin ashhadu. Yayin da mai kiran sallah ya zo kiran sallah yana cewa ashhadu an la ilaha illallah, sai ka ji ya ce wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wa aka yi wannan in ba manzan Allah ba? Shine wanda kullum sai bayi sun kira sunansa. Shine wanda kullum musulmi aƙalla ba a ƙasar ba sai yayi wa Annabi salati so biyar, ko yana so ko baya so. To sallaka Allah ba kai yake kallo ba, sirrin abin da yake jikinka Allah yake kallo, yake karɓar sallaka. Wane sirri ne? Sirrin mabuɗin sallaka. Za ka yi iqama, a iqaman nan za ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. To wannan Allah yake duba. Wani zai ce to ai ni ban sami iqama ba, riskar sallan ne, ban samu kiran sallah ba, riskar sallan ne. Ka sami iqama, in aka zo iqama ana cewa ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu Muhammadar, sai ka ce sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammadu. Wani zai ce ai ba riski wannan ba ne, sallar ciki na riska. Sai na ce maka sallar Allah ba kai yake kallo ba, Ahmadu yake kallo. Ahmadu shine Annabi Muhammadu. Ya ati min ba'd ismuhu Ahmad, bushra Isa Annabi Muhammadu. Saboda haka Allah yake karɓar ibadarka, amma ba dan ka cancanta Allah ya karɓi ibadarka ba. Wani zai ce kaza kaza kaza, na ce to akan kalla, amma dai za ka yi tayya, kuma tayya ƙarshe wajibi ce. Kana cewa atayyatu lillahi azzakiyatu lillahi ɗaya, assalamu alayka. Ka san wa kake wa sallama? Annabi Muhammadu kake wa sallama. Assalamu alayka, ga ka gashi fa kake sallama gare shi. Ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi mai girma, shi kadai ne da wannan sunan. Ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah wa man ittaba'aka minal mu'minin. Shi kadai ne mai wannan sunan. In ka ji Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu a Qur'ani, ba da kowa yake ba, da manzon Allah yake. Sai ka ce ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi mai girma. Sai a ƙarshe zaka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wai sallar taka ina ta nufa? Ina ne madogararta? Annabi Muhammadu ne. Ba ta inda sallar ka take tabbatuwa ba da manzon Allah ba. Sannan Imamu Shafi'i ya ce kai bari ma, sallar taka ma ba ta ingantuwa, sallar ka ba ta yi ba a mazhabin Shafi'i. Ya ce sai ka yi wa Annabi salati, sai kai wa Annabi salati, a nan sallar ka ta tabbata, a nan sallar ka ta inganta. Wannan annabin ba na wasa ba ne. Wannan annabin ba a wargi a cikinsa. Wannan annabin girmama shi ake. Wannan annabin farin ciki ake da shi, saboda yayi wa halitta komai, yayi wa halitta ba abin da halitta take bi, annabi ne yake bin mu, annabi ne yake bin mu. Shine wanda ranarsa ta ƙarshe wanda zai intikali a duniyan nan ba tana na Fatima yake ba, ba ta danginsa yake ba, ba ta sahabbansa makusantansa yake ba, ta mu yake. Ummati, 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 ya Ubangiji al'umma ta fa, ya Ubangiji al'umma ta fa, ya Ubangiji al'umma ta. Da me zaka biya manzon Allah? Aka ce za a ɗauki ranka, kana so a ɗauka ko baka so? Manzon Allah ya ce hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum. Da ka ɗauka. Aka zo ɗaukar ran manzon Allah, ya ji zafin ɗacin mutuwa, ya ce ya Rasul, ya Ubangiji, yanzu wannan zafin mutuwa duka al'umma ta haka za su ji? Sai aka gaya wa manzon Allah cewa ai a cikin zafin mutuwa Ba a taɓa rangwanta wani ɗacin mutuwa sama da yadda aka rangwanta maka a yanzu ba. Ya ce yanzu al'ummata za su ji ɗacin mutuwar da ya fi wannan. Aka ce mai ƙwarai. Ya ce to ya Ubangiji, ina roƙon duk ɗacin mutuwar da al'ummata za su ji yau ni na ji su samu salama. In ba annabi waye maka wannan? Har kake magana wani tauhidi da imani. Annabi shine ranar alƙiyama baya tambayar fa iyalan gidan nasa, al'umma sai yake cewa al'umman nan mu ne, wani haƙƙi ka sauke akan Annabi Muhammadu? Yau a duniya ɗan duniya ya baka mukami da matsayi, za ka yi shagali saboda ya baka wani mukami da matsayi, saboda farin ciki da mukamin da aka baka. Ina ga babban mukami, babban matsayin da babu wanda ya samu, matsayin da Musa, Annabi Musa ya yi tamanni dama a cikin al'umma annabi ya zo. Tamanna kalimullahi law kana wahidin min ummati khairil khalqi zaka maqaluhu. Annabi Musa ya yi burin dama a ce ɗaya daga cikin al'umman manzan Allah ne shi. Yayin da ya ga abin da Allah ya zuba a cikin al'umman manzan Allah na baiwa, yayin da ya ga abin da Allah ya zuba a cikin al'umma na rahama, yayin da ya ga abin da Allah ya zuba a cikin al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na garaɓasa, Allah ya yi mai hijabi, ya ga wata al'umma hammaduna masu godewa Allah, duk abin da suka samu zaka sun ce alhamdulillah. Idza kanat al aqdaru min malikil mulki fasiyan indi ma yusiru wa ma yubki. Daidai alhamdulillah, rashin daidai alhamdulillah, duk da ka Allah ne. Ya ga wani al'umma ne wannan, sai ya ga al'umman manzon Allah ne. Sai ya ce ya Ubangiji ij'alni min ummati Ahmada, ya Ubangiji ina roƙon ka sani a cikin al'umma Ahmadu. Musa ya ce, Allah ya ce ya Musa, ka gode bisa abin da muka yi maka baiwa na annabi, ko mun keɓance ka da zance da mu. Ya ga wata al'umma wanda yanzu za su zunubi, amma ba za a rubuta musu zunubi ba sai an ba su sa'a guda ɗaya. Sabida me? Za ana jiran su ce astaghfirullah, sannan kuma za su yi aikin alheri, za a ruɓanya musu ladan wannan aikin alherin zai koma lada 10, aikin alheri guda ɗaya. Ya ce ya Ubangiji ina roƙon ka sanya na cikin wannan al'ummar. Sai ce tilka ummatu Ahmada, wannan al'umma ce ta Annabi Ahmadu. Ya ga wata al'umma su ne ƙarshe amma kuma su ne farkon shiga aljanna. Ya ce ya Ubangiji ka sanya mun wannan al'umma ta kasance al'ummata. Allah ya ce tilka ummatu Ahmad, wannan al'umma Annabi Ahmadu ce. A ƙarshe ya nemi duk a bashi wannan al'umma ita ce al'ummarsa. Allah ya ce wannan al'umma ba taka bace, ta Annabi Ahmadu ce. Sai ya ce ya Ubangiji ij'alni min ummatu Ahmada, ni ma ɗin nan ka sanya ni a cikin al'umma Annabi Ahmadu. Allah ya ce inni stafaituka bi kalami wa bi risalati wa khuz ma atituka wa kun min ash-shakirin. Na keɓance ka da zance da ni, na baka annabta, to ka karɓa abin da muka baka, kasance cikin godiya Allah. Yau annabi ɗaya daga cikin ulul azmi wanda ya zance da Allah ya so ya kasance irin kasibiliyan a cikin al'umman manzan Allah. Kai kana tunanin matsayinka na wasa ne? Annabi ya yi mana komai. Allah ya saka wa annabi da alkhairi. Allah ya ta ba mu albarka Annabi Muhammadu, albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine shugaban ƴaƴan Adam, shine shugaban ƴaƴan Adam baki ɗaya, shine wanda da Adamu da wanda ba Adamu ba suna ƙarƙashin tafinsa, shine cikamakin annabawa, shine jagoran annabawa. Addininsa ne mafi alherin addini, addininsa ne addinin da ya shafe dukkanin addini, al'umma su ce mafi alherin al'umma, littafinsa shine mafificin littafi da Allah ya saukar, shine farkon wanda zai fara tsagowa taron alkiyama, shine farkon wanda zai fara shiga aljanna, shine farkon wanda al'ummarsa za ta fara shiga aljanna, shine wanda Allah ya bawa muƙamin nan na wasila da fadila, shine wanda Allah ya girmama shi girmamawa da bai yi wa waninsa ba, shine wanda Allah subhanahu wata'ala ya ɗaukaka ambatansa, shine wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi mai buɗi, shine wanda Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mai ba dan ya taɓa zunubi ba kuma ba dan zai yi ba, shine wanda Allah subhanahu wata'ala ya tafiyar da dukkanin datti daga cikin iyalan gidansa, shine wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi Isra'i da shi ya je ya gan shi Ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin wa kulli suwa haza wara'a wara'i. Shine wanda Allah ya rantse da rayuwarsa, shine wanda Allah ya rantse da garinsa, shine wanda Allah ya rantse da zamaninsa, shine wanda Allah ya bashi alkausara, shine wanda Allah ya dawwamar da ayoyinsa da mu'jizinsa har ranar tashin alkiyama, shine wanda Allah subhanahu wata'ala ya turo shi zuwa dukkanin halitta Allah baki ɗaya, shine wanda musulmi da mumini da wanda ya imani da wanda bai imani ba yana cin alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu albarka annabi Muhammad Rasulullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فضل بعض النبيين على بعض ورفع بعضهم فوق بعض درجات، وجعل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أفضلهم كلا وكلية ومقامه فوق المقامات، وهو بالنص والإجماع أفضل وأكمل المخلوقات وسيد ولد آدم ورحمة الخلق حتى أربع من نبوة ورسالات. فقد أمرني الله تعالى بأن أصلي ونسلم على خير خلق الله سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم العظيم. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها الإخوة، أن نبينا صلى الله عليه وسلم رحمة للعالمين، وصح أنه شفيع في يوم القيامة وسيد ولد آدم وآدم فمن دونه تحت لوائه يوم القيامة، وأنه خاتم النبيين وإمامهم، ودينه أفضل الأديان، وأمته أفضل الأمم، وكتابه أفضل كتاب نزل من السماء. إنه أول من تنشق عنه الأرض وأول من يدخل الجنة وله الوسيلة، وعظمه الله بما لم يعظم به غيره، ورفع ذكره وفتح له وغفر له وأذهب رجس عن أهل بيته وأسرى به وأقسم بحياته وعصره وبلده، وأعطاه الله الكوثر، وبقيت آياته مستمرة، ونسخ دينه الأديان، وبعث إلى كافة الخلق. وإليك تفصيل بعد ما ذكرنا، فأقول: جرى في الكلام المحققين ما يشير إلى الفرق بين الكلام الحبيب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ومقام غيره، وإليك آية توضح لك بعد ما ذلك. نبدأ بالفرق بين مقامه ومقام الخليل. الخليل مقامه أن طمع في المغفرة بقوله: والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. والحبيب مقامه في ذلك: إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك. الآية. عباد الله، استغفروا ربكم إنه غفار. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله الذي اصطفى الذات المحمدية مظهرا لفيوض ذاته الأحدية، واجتبى الذات الأحمدية مظهرا لفيوض ذات المحمدية من المشيئة الفردية وعناية الصمدية. لا يسأل عما يفعل، الله أعلم حيث يجعل رسالته، يختص برحمته من يشاء، والله ذو الفضل العظيم. عباد الله، اعلم أن نبينا صلى الله عليه وسلم أفضل من موسى وأفضل من إبراهيم، أفضل من كل الأنبياء. وختم مناجاة الحبيب وقال في حق سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم: يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه. والخليل قال: واجعل لي لسان صدق في الآخرين. والحبيب: ورفعنا لك ذكرك. والخليل: واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. والحبيب: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت. والخليل قال: حسبي الله. والحبيب: يا أيها النبي حسبك الله. وقال الخليل: إني ذاهب إلى ربي سيهدين. والحبيب: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير، إلى غير ذلك. وأما الكليم فجاء للميقات. ومحمد الحبيب صلى الله عليه وسلم: سبحان الذي أسرى بعبده. ومناجاة الكليم عند الطور، ومناجاة الحبيب فوق العرش وفوق الفوق. وكلم الله موسى تكليما وحيا منه إليه تعالى. وكلم محمدا صلى الله عليه وسلم مشافهة عيانا، وأجاب الكليم بلن تراني. وحكى محمد ما كذب، وحكى عن محمد صلى الله عليه وسلم: ما كذب الفؤاد ما رأى وخر موسى صعقا. والحبيب: ما زاغ البصر وما طغى. وحكى الكلام الذي تكلم به موسى بقوله: وما تلك بيمينك يا موسى. وختم مناجاة الحبيب وأبهم بقوله: فأوحى إلى عبده ما أوحى. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى الصلاة.